Jagora babu wanda ya fitar, kamar yadda aka tara mu aka yi bayani kuma aka ce za a neme mu, za mu ji sakamako daga baya. Ko kaga wani abu ne yana faruwa a media, kamar yadda ni ma haka na gani, wanda kuma wannan abun ba gaskiya ba ne, da wanda suke yaɗawa labari ne mara tushe mara makama. Kuma mu takara ba mu fito don a mutu ko a mutu ko a rayuwa. Duka wanda Allah ya bawa a cikin mu za mu tsaya mu dafa mu mara masa baya kamar yadda muka yi alkawarin Allah yadda.
Malam Tijjani Gandu, batun fitar da 'yan takara a jam'iyyar NDC a matakai daban-daban, sai aka ga kamar ba a ga sunanka ba a majalisar wakilai a ƙaramar hukumar Kano Municipal, wato ƙaramar hukumar birni. Shin me ya faru?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Eh, ba za a ce ba a ga sunana ba. Yau ɗin nan mun yi zama da shi jagora bisa al'ada kamar yadda aka kirawo sauran local government Kano ta tsakiya kenan. An kirawo local government by local government, an kuma yi bayani kowa kamar yadda aka saba yi dai a al'ada. Kuma inda nake ni local government dina Kano Municipal, kaga mu 'yan takara mutum 11 ne, ina ga masu neman majalisar tarayya kenan, kuma ina ɗaya daga ciki, ina ɗaya daga cikin wanda suka fara zuwa a wannan gurin in ka duba. So ba za a ce ba ga sunana ba, sai dai ta iya yiwuwa ka ce ko ka ga wani abu ne yana faruwa a media kamar yadda ni ma haka na gani, wanda kuma wannan abun ba gaskiya ba ne, da wanda suke yaɗawa labari ne mara tushe mara makama. Jagora babu wanda ya fitar, kamar yadda aka tara mu aka yi bayani kuma aka ce za a neme mu, za mu ji sakamako daga baya. Aka kowa yau kowa fatan alkhairi, muka gaggaisa muka tafi, babu wani wanda aka ce gashi an fitar da shi a matsayin shine ɗan takara.
To amma me kuka tattauna, tunda ana ganin kamar zama ne daman da 'yan takarar na jam'iyyar NDC a haɗu a tattauna a kuma fitar da matsaya? Me kuka tattauna?
Eh, daman aka zauna idan kafin ku je ga wannan zaman, idan 'yan takarkaru masu neman wannan kujerar sun ce a'a, gashi su ga wanda suka janyewa, ko kuma cewa kowa ya haƙura a ƙyalewa ne, to ana zuwa gaban madugu ko jam'iyya da sauran caucus za su yi bayanin cewa to ƙaramar hukumar kaza ga wanda Allah ya sa ya samu wannan tikiti bisa maslaha da aka yi da junansa 'yan takarkaru. To haka kusan ko wane local government suka yi. So idan ba samu wannan maslahar ba, to ana tura wa jam'iyya ne su yi abin da ya dace kamar yadda dai aka saba na fitar da wanda ake ganin shine zai wakilci wannan karamar hukumar. To wannan dai haka aka yi, ba wani abu aka yi ba, irin dai abin da aka saba ne haka aka yi shi.
To amma kai ka gana da shi Madugu, kai da shi haka misali?
A'a, wannan ai magana ce kuma kamar yadda aka kira cewa 'yan Kano Municipal ko Kano Central, an kira Kano Central, a cikin Kano Central kuma an kira Municipal, to mun tafi dukkan mu waɗanda suke wannan takarar da 'yan majalisar jiha da masu neman majalisar jiha da masu neman majalisar tarayya. To haka muka tafi, kuma kowa an gaisa da shi, kuma kowa an kira sunansa, wane kaza, wane kaza, wane kaza, kowanne an kira suna kuma kowa ya gaisa da madugu. Shine dai wannan gana da aka yi.
Yanzu zuwa yaushe ne kake gani za a fitar da wanda aka tsayar a municipal, tunda yanzu kana cewar wanda aka tsayar ba shi ne wanda aka fitar ba?
Gaskiya ba zan ce ma ga, tunda ba a ce mana ga yau ko gobe ba, amma dai daga nan zuwa kowane lokaci zaka iya ji.
To amma ya batun takarar taka?
Eh, takarata tana nan. Ina ɗaya daga cikin masu neman kujerar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar birni da kewaye, Kano Municipal kenan.
To amma Tijjani, idan aka buƙaci ka janye wa wani haka, wane mataki za ka ɗauka?
Ito ai an wuce wannan gurin cewa wane janyewa ne, tunda har magana ta kai gaban manya yanzu muke saurare. An wuce wannan maganar wane ko za ka janye ko wane ko za ka janye wane, wane ko za ka janye wane, an wuce wannan gabar yanzu.